Bismillahirrahmanirrahim shi na zaɓa babi na biyu. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ba zan gaji da jaddada miki ba Finat, na baki amanar kanki. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Kar ki ci amana ta, ba zan gaji da faɗa miki ba. Tunda ya fara magana ba abin da zuciyar ta ke yi sai kai komo. Ya Allah, gani gare ka. Ya Mansur ko Umar, haka take faɗa a ranta. Har bata san ya gama maganar da yake yi da ita ba. Sai jin tattausan hannunsa cikin nata da ta yi. Hakan ya dawo da ita daga duniyar tunani da ta lula. Saurin yin gaba ta yi tana cewa, wallahi idan Mamsi ta ce, katse ta yi da cewa, ai cewa zan yi ke ce kika ce. Saurin juyowa ta yi da wani irin zafin naman da bata san tana da shi ba ita ma. Sai yanzu ta kai hannunta ta rufe masa baki tana girgiza masa kai. Sai ga hawaye shar. Umar, ka ce matsala, ai mu irin wannan matsalan gaba muka bata ba baya ba. Kai wai ba abin alfahari ba ne gare ka? Irin wannan nasara haka? Ka ce lamba 5 ɗinka ta kusa daina sababi. Dan ture shi yana haɗe rai wajen cewa, ka ga Balele, idan za mu yi magana ka daina sakan iyaye in dan ban son a raina min su. To na ji, shaye-shayen kawai mutumina. Ai ba za mu yi haka da kai ba, alhazawa mutanenmu. Duka ihu suka saka da jin abin da Balelen ya ce. A nan kowannensu ya shiga bashi irin tashi shawaran don ganin ya ƙulla alaƙarsa da Safina. Ya samo musu rabansu ta yadda za su fantama su wata yayin da suke so. Kallon hannun nata yayi sai ya ɗago da idonsa ya kalle ta. Saurin cire hannun ta daga bakin nasa. Ta tashi kame-kame da soshe-soshe. Sorry yaya, ta faɗa cikin muryar kuka. Oh Finat ya kira ta fuska ɗauke da murmushi. Kuka kuka. Ko so kike idan na je na kasa mai da hankali na kan abin da ya kai ni? Girgiza masa kai ta yi alaman a'a. Finat, ba zan so mu yi rabuwa irin haka da ke ba. Soyayya ta gare ki ba abin wasa ba ce. Ban taɓa yi miki irin wannan magana ba, Finat. Amma yau ya zame min dole in faɗa miki abin da ke raina, ta yanda ko da na yi nisa da ke zaki na tuna kalamaina. Ina son ki Finat, ke tamkar farin wata ne daren 15. Na rayu da son ki tun kina ‘yar ƙanƙanuwarki. Da na ɗauka kawai son ki nake irin ta ‘yan uwantaka. Amma gaskiya a kwanakin nan na fahimci soyayyarki ta gama ƙatutuwa a cikin zuciyata. Ba lallai ne ki fahimce ni ba saboda ƙarancin shekarunki. Sai dai ki riƙe hakan a ranki. Mu je ki bani abinci na ci, ban son sake ganin wannan hawayen naki. Ki mai da hankali sosai wajen karatunki. Banda biye wa ƙawaye, ban kuma yadda ki yi wannan abun ba da ake cewa bestie. Kar ki ɗauka bana nan za ku iya yin komai. To a zahiri bana kusa da ku, amma duk motsin ku akan idona za ku yi, sai ku kiyaye. An akwai sabon direba da zai fara zuwa gobe. Banda fitowa ki tsare shi da kallo. Saurin ɗagowa ta yi don jin abin da ya ce. Ƙarshe dama yana sane da duk abin da take yi, ko dai shi ne ya kori Umar ɗin. Ɗaga mata gira ya yi ta yi saurin mai da idonta ƙasa, don ba za ta iya ci gaba da kallon nasa ba, saboda kwarjinin da yake da shi. Da gudu ta fita daga fat ɗin nasa, ganin ta fita ya sa shi sauke numfashi yana ɗauke idonsa daga bin ƙofa. Larai da ke zaune tsakar gida tana ‘yar waƙar tana tsintar shinkafar da za ta dafa ma Hajara anjima na saidawa. Da gudu ya shigo ya bangaje ta, tuni shinkafar da take tsincewa ya watse. Kan bazawara ba gashi, ta faɗa tana miƙewa tsaye, cike da masifa ta lailayo wani uban ashariya. Sai kuma ta ɗora da cewa wani ɗan maganar ya maƙale mata ne a maƙoshinta sakamakon ganin ɗan sanda tsaye a bakin ƙofar gidan, hannunsa riƙe da kulki. Fiddo mana shi Larai. Fitina, cewar babban cikinsu, don ba wanda bai santa ba saboda masifarta da daranta. Yallaɓai wa kenan? Ta yi tambayar cike da ƙarfin hali, don ita har ga Allah bata ga mutum ba. Kawai bangaje ta da aka yi ta zube ƙasa, kan ta tashi kuma ya riga ya shiga. Idi zaki kira mana. Yallaɓai Idi kuma me ya haɗa ku da shi? Larai, zaki kira shi ne ko sai mun shiga mun fito da shi da kanmu? Aka maida mata a tsawace. Allah wuci ranka mai girma. Ta jiki ta faɗa jiki na rawa ta nufi ɗakin. Yana tsaye bakin ƙofa. Tana shiga ta ce da shi, ai sai ka fito jarababbe, kaji ɗan asara, ka jawo min asarar, ka jawo min hala, ka je ka yi halin shi ne aka biyo ka har gida.
Ya kasa da muryan Larai, kar su san ina nan. Ya faɗa haka yana zaro ido. Wallahi ba zan yi ba. Ka san girman asarar da ka ja min kuwa? Kut Idi. Ka fito ko mu biyo ka ciki mu fito da kai. Jin hakan ya sa Larai saurin fitowa tana cewa ku shiga ku duba. Dan ni ban ga alamun da mutum a ciki ba. Bayan ta tabbata ta tura shi ƙasan gado mai rumfa, ta tuttura wasu shirgi ta fito. Basarwa ta yi ta zauna akan kujera 'yar tsugunnu. Ta ci gaba da aikinta tana waƙarta. Yanda ta basar ɗin sai ka rantse ba tsoron sa a ranta. Ƙarfin hali kawai ta yi ta zauna. Amma da za su ce as arcewa za ta yi. Kofur Audu ya ɗan dube ta ya ce, Larai, wallahi idan muka bincika muka same sa ki yi kuka da kanki. Don har da ke za mu haɗa. To me zai hana ka cewa dama ita ka zo kamawa? Ka fake da babanmu. Muryar Umar suka jiyo daga bayansu. Don wani yaron maƙwabcinsu ya kai masa labarin kwalawa sun biyo babansu. Jin haka yasa suka bazama shi da abokansa suka zo gidan. Safinar da idanuwanta suka ɗan kumbura don kukan da ta yi, ta shigo falon bakinta ɗauke da sallama. Cikin mutuwar jiki ta zo ta zauna kusa da Mamsi tana ɗaura kanta saman cinyar Mamsi da ke zaune. Sai ga wasu sabbin hawaye masu ɗumi da suka shiga zaryo mata saman fuskarta. Shafa kanta Mamsi ta yi cikin sigar lallashi tana cewa, haba ke ko, irin wannan kuka haka? Ai sai ki sa yayin naku fasa tafiyar. Tafiyar shekara 5 ai kaman yau ne. Ke da ya kamata ki bashi ƙwarin gwiwa amma sai ki je ki tasa shi a gaba da kuka. Ni ma dai abin da na gani Hassana, ko dai 'yar gida gida za mu yi su tafi tare. Abba ne ya magana cike da zolaya. Dariya Sabta suka shiga yi suna cewa, wallahi kuwa Abba. Jana kuwa har da wani cewa, Abba, sai mu yi bikin suna da na tarewa a haɗe. Kin ga amshi wannan, cewar Mamsi da ta mata da kuwa. Sallamarsa ita ta katse masa hiran da suke, idansa a kanta. Ita ko ta ƙi yadda ta ɗago ta kalle sa. Mamsi, anya ba zan fasa tafiyar nan ba? Ya faɗa haka still idanunsa na kanta. Kaga wuce mu je. Kai muke ta jira tun ɗazu. Ni kar ku saka min ita a gaba ta kamu da ciwon kai. Daga haka wucewa suka yi dining suka fara karyawa. Duk yanda ta yi ta ɗan saki ranta ta kasa. Sai juya spoon ɗin take. Ba wanda ya mata magana don duka sun ɗauka saboda tafiyar yayi Mansur ta saka damuwa a ranta. Bayan sun kammala karyawa suka zo falo suka zazzauna. Abba ya shiga yi ma Mansur nasiha da kula da kansa, sannan banda wasa da ibada. Ya yi abin da ya kai sa banda saka wasa a karatunsa. Daga haka ita Mamsi ta ɗaura da tata nasiha, ta kuma jaddada masa da idan ya samu lokaci ya yi ƙoƙarin kiran mu don mu san halin da yake ciki. Da to ya amsa saukowa ya daga saman kujeran ya zo gaban Mamsi, tare da kamo hannunta ya shiga magana cikin sanyin murya. Mamsi, ga amana ta nan don Allah Mamsi ki kulan min da ita. Idan na rasa ta ban san ya zan yi ba. Yanda yake jaddada mata ta kular masa da ita ya sa Momi fashewa da kuka. Tana cewa a Mansur, anya ba wasiha kake bani ba? Haka mahaifinta shi ma ya riƙa cewa da ni ranar zai rasu, sai gashi kuma yanzu kalma ɗaya kake ta nanatawa tun ɗazu. Hakan da Mamsi ta ce ya sa yaran duka fashewa da kuka. Cikin ƙarfin hali Abba ya ce, haba Hassana, ke da ya kamata ki bashi ƙwarin gwiwa hakan da kike, ai sai ki sa zuciyarsa ta karaya. Alhaji ka fi kowa sanin yadda muka rabu da ɗan uwana, ranar da ba zan taɓa mantawa ba. Ɗan kallon Safina ta yi da kuka ya ci ƙarfinta, ta ci gaba da cewa, ita kaɗai nake kallo na ji sanyi a raina. Da ƙyar Abba ya bata baki ta daina kuka, tare suka fita da ya Mansur don raka shi zuwa airport. Har zai fita daga falon ya sake juyowa ya kalle ta. Ba za ki yi min rakiya ba? Da ɗan gudu ta nufe sa tana zuwa ta faɗa jikinsa. Ya idan Allah kar ka sake yi min irin wannan magana, sai ka sa zuciyata cikin zulumi. To faɗa min abin da zan na tunawa da ke, I love. Sai kuma ta kasa ƙarasa saboda yadda ta ji zuciyarta yana wani irin lugudan bugawa. Idan ta furta masa haka gaskiya ta yaudare shi, saboda zuciyarta kwata-kwata baya gare shi. Tana hakan ya sa ta sake shi ta koma ciki da gudu, bata tsaya a falo ba, ɗaki ta wuce kai tsaye. Ta faɗa saman gado ta fashe da kuka. Tana cewa yaya ka yafe min ba zan iya ba. Umar kar ka kawo mana wasa nan fa. Faɗin Kofur Audu da ya tsura ma Umar ɗin ido. Wani ɓoyayyen ajiyar zuciya Umma Larai ta sauke. Ta miƙe cike da ƙwarin gwiwa tana cewa, ni ma sai da na ce ba kowa amma ba su yarda da ni ba. Uban wa Ya ɓarar miki da shinkafan nan. Okon maka sai ka shiga ka duba. Ga ka ga ɗakin. Ta faɗa cike da tsiwa. Dalla ƙofar kuwari a nan. Ko sai mun ƙaddamar muku ne, cewar magadan da ya nufo su da ƙatuwar gora a hannunsa. Saurin riƙe sa Balele don gudun kar ya kunto musu ruwa. Yana cewa mutumina maze maze kawai. Shikenan oga saboda kai. Ya faɗa shi ma amsa masa yayi da eh saboda ni. Ganin haka ya sa Ƙofar Abdu tafiya suna cewa za su gamu ne. Suna fita Baba Idi ya fito daga maɓoyarsa. Duk ya haɗa gumi. Yawa Umar sun tafi ko? Eh sun tafi, Umma Larai ta amshe da cewa an dai ji kunya. An faɗi ba nauyi. Kai da abin kunya baya maka kaɗan. Yanzu ma hala bashin wani ka je ka ci. Shine ake bin ka kaman ɓarawo kake gudu. Ni na rasa wace irin zuciya ce da kai. Shi ma wannan ta nuno Umar. Maimakon kai da kake da ƙarfin ka tashi ka nema. Amma sai ga ka zuciyarka ta mace. Ai sai ku zo mu taru mu zuba ma juna ido mu zauna. Tunda ta fara magana ba wanda ya koda tari ne. Sai da ta gama bambamanta. Sannan ta fuskanci Umar. In yanzu ka shirya faɗa min dalilin barinka aiki. Eh Umma dama dama. Katse shi da cewa ban san muna muna idan za ka yi magana ka yi kanka tsaye. Balele ne amshe da cewa Umma Larai ba komai ya sa shi barin aikin ba. Sai dan 'yar gidan ta ce tana son shi kuma baya son ta. Don maganarsu da Bintu shi ya sa ya bar aikin. Tunda ya fara magana sake baki da hanci da ido Umma da Baba suka yi suna kallon Balele. Sai da ya kai aya sannan Baba ya tashi yana baza riga. Yana wani bubbuɗawa yana hura hanci ya ce, yanzu dama kai Umar rashin arziki gare ka, ƙashin arziki gare ka amma ka tsaya wasa da damanka? Ban gane ba Baba. Wata uwar ashariya Umma ta lalayo. Sai da duka yaran suka riƙe baki saboda mamakinta. Dan abu kazar ubanka, ai a siyasance za ka bi da ita. Idan ma aura maka ita za a yi sai ka amince. Ai sai ka gina kanka tunda ka ce ba son ta kake ba. Idan mun samu abin da muke buƙata sai ka sauta ka auri Bintu. Kaga duniya sabuwa, ina ga ƙarshen talaucinmu ne ya zo. Ta ƙare magana tana sunce bakin zaninta. Ta ciro ɗan kuɗaɗe ta miƙa wa Umar tana cewa, anshi wannan ka je ka sayo kayan gwanjo masu ɗan dama. Shi dai Umar mutuwar zaune yayi, don har ga Allah baya jin zai iya karya zuciyarta. Amma ga shi abokansa da ma iyayensa suna neman canja masa wannan ƙuduri nasa. Ai tun ranar da aka haife shi na kalli na ƙyallara idanuwana a kansa, na san ƙasan arziki ne da shi. Wannan maganan baban nashi shi ya dawo da shi daga tunanin da yake. Tun bayan tafiyan Yaya Mansur, wasa-wasa zazzaɓi ya rufe ta. Dole sai da aka kira family doctor ɗinsu ya zo ya duba ta. Ya ba ta magani ya tafi. Cikin dare kuwa zazzaɓin ya sake zuwa. Irin mai zafin nan. Saboda zafin ciwo har ya sa ta fara wasu 'yan surutai tana kuka. Tana kiran Umar kar ka tafi ka bar ni. Wani irin zabura Mamsi ta saboda jin abin da take cewa. Da yake ɗakin Mamsi ta kwanta saboda zazzaɓin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Safinat, Safinat. Mamsi ta yi ta kiranta cikin rawan murya. A ranta tana addu'ar Allah ya sa kunnenta ne ya ji mata ba daidai ba. Cikin baccin da take ta ji kamar ana tashinta. Sauri tai ta miƙe zaune tana mutsike ido. Cike da jin jiki saboda zazzaɓin da ya kama ta. Ta ɗan motsa leɓɓanta da suka gama bushewa. Haƙoranta har haɗuwa suke saboda rawan sanyi da take. Magani Mamsi ta ɓallo ta miƙa mata tana mata sannu. Karɓa ta yi ta sa a baki tana rintse ido. Dan ba ta son shan magani yanzu ma dan tana jin zazzaɓin. Har cikin ɓargonta ne. Ya sa ta karɓa. Ba gardama ruwan da ta miƙo mata ta karɓa ta sha. Sannan ta kwanta tana ƙudundunewa cikin bargo. Ajiyar zuciya Mamsi ta sauke tana addu'a a ranta. Na Allah ya sa zafin zazzaɓi ne ya sa ta surutu. Umar kuwa tun bayan barin su Balela gidan nasu ya shiga tunani, ya kasa tsaye ya kasa zaune. Sai tufka yake yana warwarewa. Zai iya yaudarar yarinyar da take son sa da zuciya ɗaya? Idan fa haka ya ci amanansa kenan. Duba da irin talauci da ya musu katutu, ai kowa yana son ganin ci gaba a rayuwarsa. Wata zuciya ta bashi amsa a fili ya furta. Idan kuwa haka ne zan yi iyayena don ganin na cimma manufata. Bayan kwana biyu Safinar da ke kwance cikin ciwon kai ya ƙi barinta. Duk wani nau'i na magani ta sha shi, amma ba wani ci gaba. Ita kanta ta kasa gane kan ciwon nata. Shin kewar tafiya Yaya Mansur ne yake damunta? Kuma yadda ta ji Hafsan kan mata tsiya, ko kuwa rashin ganin Umar ɗin ne ya ja mata wannan ciwo. Amma ta fi mai da hankalinta da ma tunaninta baki ɗaya akan rashin ganin Umar. Shi ne musabbabin wannan ciwo nata. Ko tantama ba ta yi. Idan aka auna jininta, tabbas sai an gano jininta ya hau, ko ma a ce ta kamu da ciwon zuciya. Safinat firgigit sai ta dawo daga tunanin da take. Jana ce ta zauna ta ɗaura mata ido tana kallon ta. Menene Jana? Ta yi tambayar ta tana miƙewa zaune. Ɗan girgiza kai Jana ta yi, sannan ta ɗan sauke numfashi ta ce, Safinat, kina yi wa kanki adalci kuwa? Cike da rashin gane inda Janan ta dosa ta ce, da aka yi me fa? Ta yi tambayar tana ɗan tsoke fuska. Wai kar Jana ta kawo mata wargi. Gani nai kina neman illata kanki akan wanda bai san kina yi ba. To masu saurari, za mu dakata a nan.